Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, sojoji sun kashe hatsabiban masu garkuwa da mutane a nan jihar Filato, sun kwato makamai. Obasanjo ya bayyana wa jigajigan PDP cewa ba zai taɓa komawa jam'iyyarsu ba. Kotu ta wanke wani da ya amsa laifin satar mutane. An samu raguwar waɗanda suka kamu da corona a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, Rasha ta yi watsi da ikirarin Birtaniya kan Ukraine. Sai kuma a fagen wasanni, wato game da gasar AFCON ta 2021, Najeriya ce kaɗai ta haɗa maki 9 a rukuni a bana. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Rundunar Operation Safe Haven, yayin da take ƙoƙarin ganin ta samar da zaman lafiya a jihar Filato, wasu yankunan jihar Kaduna da jihar Bauchi, ta samu nasarar hallaka wasu masu garkuwa da mutane uku a jihar Filato, inda ta ƙwato makamai a hannunsu. Kakakin rundunar ta Operation Safe Haven, Manjo Janar Ishaku Takwa, a wata takarda da ya saki a ranar Asabar ya ce jami'an rundunar sun samu nasarar ragargazar waɗanda ake zargin suna cikin 'yan gudu, wato 'yan gidan yari da suka tsere a ranar 28 ga watan Nuwamba shekarar 2021 da ta gabata. Takardar ta ƙara da bayyana yadda kwamandan rundunar Operation Safe Haven, Manjo Janar Ibrahim Ali, ya yaba da ayyukan rundunar, inda ya ce haka zai razanar da masu garkuwa da mutane da sauran miyagun mutane da ke cikin jihar nan. Janar Ali ya buƙaci mazauna jihar Filato da su kasance masu baiwa jami'an tsaro haɗin kai, kuma su yi gaggawar kaiwa 'yan sanda rahoto da zarar sun kula da wani abin zargi a kusa da su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara tabbatar wa mutanen jihar Kaduna cewa sojoji za su murƙushe 'yan ta'adda da suka addabi jihar da sauran sassan ƙasar nan baki ɗaya. Ya bayyana hakan ne ranar Juma'a lokacin da ya je wata ziyarar buɗe ayyuka a jihar. Shugaba Muhammadu Buhari, wadda ya jinjina wa jihar Kaduna saboda goyon baya da take baiwa jami'an tsaro, ya nuna jin daɗinsa yadda ta samar da ma'aikatar tsaro ta cikin gida a jihar. Ya ce ƙoƙarin wannan gwamnati ya janyo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje, suka zuba kuɗin da suka kai dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 800 a jihar tun daga shekarar 2015. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne, ƙaddara ce ta shigar da shi siyasa. Zulum ya bayyana hakan ne a yayin wani taron tattaunawa da jaridar Daily Trust ta shirya a Abuja, wadda aka yi wa take siyasa, tattalin arziki da tsaro. An shirya taron ne gabanin zaɓen shekarar 2023 domin tattaunawa kan makomar Najeriya, kuma ya samu halartar manyan baƙi kamar su tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Abdulsalami Abubakar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da shi kanshi Zulum da sauransu. Ya ce duk da cewa shi gwamnan Borno ne a yanzu, tsautsayi ne ya sa ya zama, kuma ba wai cin dunduniyar 'yan siyasa yake ba, domin zai bar kujerar da yake a nan gaba. Ya ƙara da cewa a yanzu da ake tunkarar 2023, ƙalubalen da yake gabanmu ba na wane ne zai zama matsayi kaza ko kaza ba, ƙalubalen shine wane ne ya cancanci a matsayi kaza. Ya kuma ce ba shi da burin riƙe wani mukami sama da wanda yake riƙe da shi a yau, sai dai idan ƙaddara ce ta Allah ta rubuta mishi. Ya ce ba za a samu cimma wato ci gaba ba har sai mun janye ajiye bambance-bambance a gefe, mun nemi waɗanda suka cancanta, shine zai sa mu iya samun shugabanci na gari a ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a ranar Asabar ya bayyana cewa ba zai taɓa komawa jam'iyyar PDP ba da ma siyasa baki ɗaya.
Obasanjo, wadda ya mulki Najeriya sau biyu kuma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta PDP, ya fita daga jam'iyyar ne sakamakon rikicinsa da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan gabanin zaɓen shekarar 2015. Ya bayyana hakan ne yayin hira da shugabannin jam'iyyar PDP, wato shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu, da sauran masu faɗa a ji a jam'iyyar da suka ziyarce shi ranar Asabar a bayan ganawar sirri da suka yi. Obasanjo ya ce ya fita a harkar siyasa kuma babu abin da zai mayar da shi, amma duk wanda ke son shawararsa zai bayar saboda amfanin Najeriya. Ya ce duk abin da ya yi a rayuwarsa saboda ya zama shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin PDP, saboda haka PDP za ta ci gaba da zama wani sashen rayuwarsa. Sai dai ya ce tun ranar da ya yaga katin PDP a ranar ya yi hannun riga da ita da ma siyasa baki ɗaya. A nashi ɓangaren, shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya jinjina wa Obasanjo a bisa son ci gaba da yake wa Najeriya, inda ya ce yanzu ƙasar nan ta rasa irin shugabannin da take buƙata. Wani jami'in ɗan sanda ya harbe wani matashi bayan rigima da ta kaure tsakanin su kan ruwan leda, wato fiye wata a turance, a garin Kabba da ke ƙaramar hukumar Kabba Buni ta jihar Kogi a safiyar Asabar 22 ga watan Janairun shekarar nan ta 2022. Rahotanni sun bayyana cewa faruwar hakan ya haifar da gagarumar zanga-zanga a garin, lamarin da ya tsayar da harkokin kasuwanci cak. Wani idan shaida ya ce yaron ya ɗauki ruwan ledan ne daga motar ɗan sandan domin ya sha ba tare da izininsa ba. An tattaro cewa abin da yaron ya aikata ya tunzura jami'in ɗan sandan, inda ya harba kunamar bindigarsa ga yaron kuma ya kashe shi nan take. A martaninsa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi CP Edward Ebuka ya bayyana cewa bayanai daga kwamandan 'yan sandan yankin ya bambanta da irin ikirarin da ake yayatawa. CP Ebuka ya ƙara da cewa ɗan sandan ya yi ƙoƙarin kare kanshi ne daga matashin, inda ya yi alkawarin gudanar da bincike kan lamarin da kuma gano gaskiyar lamuran yadda suke. A yayin da yake tabbatar da kisan, CP Ebuka ɗin ya ce za a san gaskiyar lamarin ne kawai bayan bincike. Wani mutumi da aka kama da laifin sace ɗan shekara 6 ya samu 'yanci bayan kotu ta gano cewa yana da taɓin hankali lokacin da ya aikata laifin. Mai magana da yawun ma'aikatar shari'ar jihar Jigawa Zainab Baba Santali ta bayyana hakan a jawabin da ta saki a ranar Juma'a. An damƙe mai garkuwa da mutanen ne mai suna Safiyanu Rabiu da laifin raba wa yaran makwabta alawa, sannan ya sace ɗaya daga cikinsu, sai ya kai yaron wajen yayar mahaifiyarsa inda ya ce mata iyayen yaron sun yi tafiya. Daga baya ya kira wani makwabci don ya faɗa wa iyayen yaron cewa an sace yaron su, sannan ya buƙaci kuɗin fansa na naira miliyan 1 ko ya kashe yaron. Ta ce daga baya aka kama shi kuma ya amsa laifin cewa ya aikata hakan, amma lauyan mutumin ya kira Shu'aibu, wato ya kira shaidu uku ciki har da likita daga asibitin mahaukata na Kazaure, kuma suka gabatar da hujjoji. Kotu ta yanke hukuncin cewa duk da lauyoyin gwamnati sun faɗi gaskiya, mutumin da ya aikata laifin ya gabatar da hujjar cewa lokacin da ya aikata laifin yana fama da taɓin hankali, a saboda haka kotun ta wanke shi kuma ta ce a sake shi. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, wato NCDC a turanci a taƙaice, ta ce ƙarin mutane 29 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan ranar Asabar 22 ga watan Janairu na shekarar nan ta 2022. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Legas ce ke kan gaba da mutane 27, sai Kano mai mutum ɗaya, sai kuma Rivers ita ma mai mutum ɗaya. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai 251,959, amma an sallami mutane 225,946 daga asibiti bayan sun warke. Yawan waɗanda suka rasu sanadiyar cutar ta corona kuwa ya kai 3,124. To daga labarin kiwon lafiya a Najeriya sai kuma batun siyasa a ƙasar, wato ƙasashen waje. Rasha ta yi watsi da ikirarin gwamnatin Birtaniya kan cewa tana shirin sanya shugaban da ke mata, wato mara mata baya a Ukraine, a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar za ta mamaye ƙasar. Ofishin harkokin waje a birnin London ya ce ana ganin Rasha za ta naɗa tsohon ɗan majalisar Ukraine Levan Muravev a matsayin ɗan takararta. Ofishin ya bayyana ƙarin sunayen mutane huɗu tsaffin 'yan siyasar Ukraine waɗanda ake ce suna ganawa da jami'an hukumar leƙen asirin Rasha kan yiwuwar kai hari. Rasha ta girke dakaru 100,000 a iyakarta da Ukraine, amma ta musanta shirin mamaye ta.
A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, annobar corona ta sa an fasa auren Prime Minister New Zealand, kuma sai an nan gaba za a sa ranar, wato sabon lokacin da za a yi auren. New Zealand ta sanya dokar takaita taruwar jama'a na kar su haura mutum 9 bayan samun waɗanda suka kamu da cutar corona nau'in Omicron a wani gidan biki. Prime Minister Jacinda Ardern ta ce daga tsakar daren ranar Lahadi dokar taruwar mutane 100 a wajen biki amma waɗanda suka yi rigakafin corona za ta fara aiki, yayin da waɗanda ba su yi rigakafin ba kuma ba za su haura mutane 25 ba. Mrs. Ardern ta tabbatar da cewa saboda halin da ake ciki ita kanta an ɗage lokacin aurenta. Mutum 9 iyalan gida guda aka gano sun kamu da nau'in Omicron waɗanda suka taso daga Auckland domin halartar biki a New Zealand ɗin. To a fagen wasanni kuwa, ranar Alhamis ne aka kammala wasannin zagaye na biyu a babbar gasar ta mola ta Afirka da Kamaru ke karɓar bakunci tun daga ranar 9 ga watan Janairu na shekarar nan ta 2022. Ƙungiyoyi 16 ne za su ci gaba da fafatawar a mataki na biyu domin neman lashe kofin bana da ake fatan buga wasan ƙarshe a ranar 6 ga watan Fabrairu a Yawunde. Kawo yanzu dai an buga wasanni 36 da kuma cin ƙwallaye 68. Cikin waɗanda suka yi bajinta bayan kammala karawar cikin rukuni, Super Eagles ta Najeriya ce kaɗai ta ci dukkanin wasan da ta kara a bana a rukuni na huɗu. Ta fara da cin Masar 1-0, sannan ta doke Sudan da ci 3-1 da kuma nasara a kan Gini Bisau da ci 2-0 a karan farko da ta yi wannan bajinta tun bayan shekarar 2006. A wani labarin na wasanni kuwa, Manchester United ta kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan Borussia Dortmund Erling Braut Haaland bayan an gaya mata cewa ɗan wasan na Norway mai shekaru 21 ya fi son komawa Real Madrid. Shi kuwa ɗan wasan gaban Ingila Raheem Sterling mai shekaru 27 ya buɗe ƙofa ga batun komawa Barcelona a matsayin aro daga Manchester City kafin ƙungiyar ta La Liga ta yanke shawarar zawarcin ɗan wasan Spain Ferran Torres mai shekaru 21 wanda ya koma Nou Camp a kan kuɗi fam miliyan 44,300 a farkon wannan watan. To kuma waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su ne suka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci a yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube, Twitter da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman jami'an shiri da ke ɗaukar shirin da tabbatar da cewa ya zo kan kwalaban talabijin da wayoyinku. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.